Sabuwar hanya ko kuma in ce sabuwar dabarar samun kuɗi a YouTube Short. Insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wata muhimmiyar hanya da za ku yi amfani da ita wajen samun kuɗi da YouTube Short. Sanin kanku ne cewar kamfanin YouTube sun fitar da sanarwa ba tun yanzu ba akan cewar za ka iya samun kuɗi da YouTube Short, ba wai sai kana da subscribers ba, ko da a ce subscribe ɗinka zero ne, haka zalika views ɗinka zero, ai watch hours ɗinka zero ne, to kamfanin YouTube za su fara biyan ka inda kana saka video short, ma'ana short videos. Inda kana samun views a su, to kamfanin YouTube duk watan duniya za su dinga biyan ka adadin kuɗin da ka samu inda ya kai $100 zuwa sama. To amma kuma abin da yake faruwa shine mutane da yawa ba su san yadda za su fara wannan aiki na YouTube Short ba, domin aiki ne wanda yake da 'yar wahala. Mutane da yawa ba su san sauƙin, ba san hanyar da za su bi su yi shi cikin sauƙi ba. Saboda haka muka ga ya kamata mu kawo muku bidiyo kuma mu kawo muku cikakken bayanin yadda za ku fara wannan YouTube Short ɗin a sauƙaƙe, kuma ku fara samun kuɗi ba tare da kun samu subscribers ko watch hours ba, cikin sauƙi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wannan bayani a cikin wannan bidiyo insha Allahu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba mu fara bidiyon. Kamar yadda muka faɗa muku cewar kamfanin YouTube sun ba da sanarwa ko kuma sun fitar da sanarwa ba tun yanzu ba akan cewar in dai kana ɗora short videos. Mai ake nufi da short videos? Short videos su ne ƙananan video waɗanda ba su wuce minti 30 zuwa a sakan 30 zuwa minti 1 ba. Waɗannan su ake kira short videos. Idan ka sa su zai zama na cewa zaka gansu, duk wanda yake harkar YouTube na san ma ya san menene short videos, amma kuma akwai waɗanda na san dole ba su sani ba. Saboda haka zan muku bayanin su. Yanayin yadda suke a cikin YouTube shine zaka gansu su a tsaye suke bidiyoyin, ko da a ce bidiyo ne wanda yake landscape, to dole zaka gan shi a tsaye yake. Kuma idan ka shiga shafin short videos kawai zaka gansu ne, idan ka kalla sai ka tura shi sama wani ya zo. To waɗannan su ne short videos. Mutane da yawa suna yin short videos kuma suna ɗorawa su. Yanzu Turawa ma yawanci duk sun daina ma wai irin wannan video na a cikin channel, misali kawai video wanda zaka ɗora a cikin channel a shigo a kalla a maka subscribe. Yawancin Turawa duk sun daina yin sa ma, ɗaya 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 ne zaka ga suna yin sa, waɗanda su da masu riga da sun saba da shi ba za su iya juyawa suke yin wancan ba, to su ne zaka ga suna yin wannan a sabon. Saboda haka muka ga ya kamata mu zo mu yi muku bayanin yadda wannan short videos yake da kuma yadda zaka yi su cikin sauƙi. Saboda haka yanzu yadda zaka gabatar da wannan abu, ko kuma in ce yadda zaka ke haɗa wannan short videos din, abu ne wanda yake zai baka wahala, domin a rana ana so ka dinga ɗorawa da yawa, domin yawan ɗorawar ka ko ɗora shi da yawa shine zai sa ya dinga shiga duk inda ake neman irin waɗannan bidiyoyi. Idan kana ɗora kaɗan ko ƙwaya ɗaya ko guda biyu, to gaskiya ba za ka ga kana samun views ba, za ka dinga ganin su a zero views ne. To kuma akwai mutane da yawa waɗanda suna so su yi short videos amma kuma suna ganin wahalarsa, ta ya za su dinga ƙirƙirar bidiyoyi da yawa kullum? To wannan abu ne mai sauƙi. Saboda haka yanzu za mu nuna muku yadda za ka gabatar da wannan abu ko yadda za ka fara wannan abu kuma ka cimma shi cikin sauƙi. Yadda za ka fara wannan abu shine akwai channel da yawa waɗanda, ko kuma in ce akwai abin da ake kira TikTok, manhajar TikTok, akwai manhajar Likee, akwai manhajoji da yawa waɗanda suke kamanceceniya da waɗannan, waɗanda za ka ga da yawa celebrities ɗin da suke amfani da irin waɗannan manhajojin za ka ga ba sa yin YouTube. To abu mai sauƙi da za ka yi shine kawai za ka je ga manhajar TikTok, sai ka je ka samu wani celebrity wanda ya shahara a TikTok, yana da followers sosai a TikTok, yana da followers, millions of followers, amma kuma za ka samu ba shi da channel a YouTube. Zaka je idan ka same shi, ka sami irin waɗannan celebrities din, abinda zaka yi shine kawai zaka zo ka duba YouTube channel, ka yi searching na YouTube channel gaba ɗaya, ka ga yana da channel a cikin YouTube. Idan yana da channel a cikin YouTube, to kaga it means yana ɗaukar aikin sai kai YouTube. Amma idan ka ga ya zama celebrity, ya shahara a TikTok, kuma sai ka zo YouTube ka zo kai searching ka ga ba shi da channel, to it means ba shi da channel, baya ɗaukar bidiyoyinsa ya kawo su cikin channel. To mutane da yawa za su ce wasu ai sun san da haka, kuma idan sun ɗauko bidiyon sun kawo su, kamfanin YouTube ba sa buƙatar abin da ake kira logo, ko kuma in ce wani hatimi dai na wannan TikTok ɗin, ko kuma na ma kowanne application ne, ba sa buƙata su gani, domin idan suka ga wannan hatimin na wannan application ɗin sun san daga can aka je aka ɗauko shi, saboda haka ba za su karɓa ba. A sanarwar su ne suka sanar da haka, suka ce ko ka ɗora bidiyo wanda yake na TikTok, in dai da hatimin TikTok, ma'ana watermark, suka gani a jiki, to ba za su biya ka kuɗi da wannan bidiyon ba. To abu mai sauƙi da za ka yi shine akwai applications wanda zan sa muku su a description. Waɗannan application ɗin su ne za su taimaka muku duk lokacin da kuka ga wani celebrity wanda ya shahara a TikTok ko a Likee ko a wasu manhajoji makamantan wannan, kana so ka ɗauko, to za ka iya amfani da waɗannan manhajojin ka je ka ɗauko su kuma su zo cikin wayarka ba tare da abin da ake kira watermark ba, ma'ana wannan hatimin na shi wannan manhajar. Saboda duk ƙarshen bidiyon TikTok za ka ga wannan hatimin na wannan manhajar ya zo kamar intro ne dai na TikTok ɗin. Sannan kuma idan ka kunna bidiyon kana kallon sa ma za ka ga wannan hatimin na TikTok a jikinsa. To wannan application ɗin zai taimaka maka da zarar ka je ka kai searching ɗin wannan celebrity ɗin, kaga ya ɗora Sababbin ayyuka. To, abin da zaka yi shine zaka ɗauko wannan bidiyon ta cikin wannan manhajar da zamu samu, wannan applications ɗin da zamu saka muku a description. Na TikTok ne, zaka gani mun saka link na application ɗin TikTok. Na Likee ne, zaka gani, ko ma na menene, duka zaka ga mun sa maka. To, zaka je ka ɗauko su ba tare da watermark ba. Kawai idan ka ɗauko su, abin da zaka yi shine zaka zo ka, dama ka riga da kai searching, kaga ba shi da channel a YouTube, kuma in ma akwai channel, ko kuma idan ma akwai irin videos ɗinsa, amma dai zaka samu ba irin channel ɗinsa suke ba haka. To kaga ita min tsofaffin bidiyon sa ne ake ɗaukowa ake sawa. Kai ma zaka iya zuwa ka ɗauko, ka zo ka kawai, ba buƙatar ma wani gyara, kana ɗauko su zaka zo ka loda. Akwai mutane da yawa waɗanda yanzu haka suke yi kuma suna nan. Wallahi idan zan nuna muku, ko kuma in ce zan muku misali da channel ɗinsu, waɗanda suna matuƙar samun subscribe, ko kuma in ce suna matuƙar samun views sosai sosai a cikin wannan channel ɗin. Akwai wata channel wacce ita kawai dai zan yi muku bayani akan ta ne. Channel ce wacce a cikin wannan shekarar da ta wuce ta 2021 gaba ɗaya dai, lissafin abin yanzu bai wuce wata 7 ba, amma ta samu subscribe, ko kuma in ce amma barbatin subscribe, iya views tana da views miliyan 70 da wani abu, wanda kaga hakan yana nufin YouTube Short yana da matuƙar jan hankali sosai, domin shi abu ne wanda ba sai an yi searching ɗin channel ɗinka ba. Duk wanda yake buƙatar irin waɗannan abubuwan naka ko yake bibiyar irin abubuwan da kake ɗorawa a YouTube Short, to kawai za a dinga kai masa bidiyoyinka. Ba a buƙatar wani wai sai ya yi searching ɗin channel ɗinka ko sai ya bibiyi abubuwan da kake yi. Kuma ba ma sai an yi searching ba, ba ma sai mutum yana bukata ba, kawai inda yana da alaka da irin waɗannan bidiyoyin, kawai za a iya kawo masa naka, wanda kawai cikin sauki idan ya shiga cikin wannan zai iya ganin abin ka ya burge shi, wata kyalma ya maka subscribe. Duk da dai a YouTube Short ba a fiye samun irin subscribe sosai ba, inda ba Allah ne taimake ka waɗanda suke kallon bidiyoyin naka suna la'akari da irin wannan YouTube Short, ai suna la'akari da wajen subscribe na YouTube Short ba. To, wannan dai ita ce hanya mai sauki da zaka bi. Idan ka ɗauko, kana ɗaukowa kawai zuwa zaka yi ka loda. Saboda haka kaga a rana ɗaya zaka iya ɗauko bidiyoyi, tunda short ne ba za su wuce wasu ma kilobyte ne, zaka iya ɗauko guda 10, guda 20, guda 30, duk ka zo ka zuba su. Akwai channel ɗin da a rana suna ɗora guda 10, wasu su ɗora guda 20, wasu guda 30, wasu ma sama da haka, kuma zaka ga kowanne sun samu views sosai sosai, sun samu subscribe. Kaga hakan zai taimaka maka wajen samun views da subscribe da watch hours cikin sauki. Duk da dai shi ba sa lissafa views ɗinsa a views ɗin da za su kai maka channel ɗinka, amma kasancewar ana yawan kallon bidiyoyinka na short, duk lokacin da ka ɗora aiki, wannan kallon bidiyoyin naka na short da ake zai sa aikin ka ya dinga shiga gurare daban-daban, wanda hakan zai sa a kalli bidiyoyinka kuma a dinga yi maka subscribe, wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zaka dinga samun kuɗi da wannan YouTube Short ɗin. Wanda idan a wannan watan ka fara YouTube Short ɗinka ya kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka, tunda shi ba a buƙatar wani watch hours, ba a buƙatar wani subscribe, a iya watan nan idan ka fara, in Allah ya taimake ka channel ɗinka ta karɓi, kawai kamfanin YouTube za su fara biyan ka. Ba sa buƙatar wani sai ka tara watch hours ko wani subscribe. Kawai abin da suke buƙata shine kawai ka samu views a waɗannan bidiyoyin. Kuma bidiyoyi ne waɗanda mutum in dai shiga YouTube Short kawai zai dinga ganin bidiyoyi. Ba wani in ya shiga YouTube Short, ba wai hakan yana nufin wai ya shiga channel ɗin wani bane. Kawai a YouTube Short yake, zai iya ganin bidiyon ka. Kuma shi YouTube Short kawai dole ne sai an kalla sai ka samu views ɗin nan. Duk lokacin da ya zo wa mutum kawai fa ka samu views, duk lokacin da ya zo wa mutum ka samu views. To kaga zai taimaka sosai inda kana samun views sosai, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka fara samun kuɗi. Kuma kamfanin YouTube za su biya ka kuɗin ka ne, za su sanar da kai ta Gmail cewar ka samu dala kaza. Kawai za ka je kai claiming. Inda kana yin claiming, za su tura maka kuɗin ka cikin account ɗinka. To, wannan da ita ce hanya mai sauki ta samun kuɗi a YouTube Short, ko kuma in ce hanya mai sauki da za ka yi amfani da ita wajen kafa channel ta YouTube Short, ka dinga samun subscribe sosai sosai, ka dinga samun views, sannan kuma ka dinga samun kuɗi ta YouTube Short. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode sosai sosai, sai mun sake haɗuwa a wani sabon bidiyon.